Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Maƙotan juna, kashi na 15. Kuka Momi Hauwa take yi sosai, inda tausayin Momi Hauwa ya rufe Amir. Ya ce, "Momi, ki bar faɗin haka. Allah ne ya jarabce ki, ki yi addu'a Allah ya baki ikon cinye jarabawar ki. Alhamdulillah, na ji daɗi da ta fito fili ta faɗa, dan bana so ku ringa min kallon mugu ko mara mutunci, dan na ce cikin ba nawa ba ne. A gani na ta kai ku gurin Adnan ɗin ya san cewa kun san ba ciki na ba ne, nasa ne. Ni ma sai yanzu hankali na ya kwanta, dan wallahi jiya ko rintsa ban yi ba. Allah ya raba mu da san zuciya. Momi, ni zan wuce, dan yau ko Hajiya ta ban gaishe ta bana taho nan." Amir miƙewa yana kallon Zara da ke kuka, numfashinta na neman ɗaukewa. Momi Hauwa kuwa ta tsagaita da kukan da take ta ce, "Amir, dan Allah kai haƙuri, ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba. Wallahi ban san aina ta ɗibo wannan halin nata ba. Wallahi kunyar ka nake ji." Amir da sauri ya ce, "Haba Momi, dan Allah me na bani haƙuri? Wallahi ba komai, Allah dai ya shirye ta. Ki ci gaba da mata addu'a akan Allah ya shirye ta. Kuma ku tabbata kun ɗau mataki akan Adnan dan kai ya baku da hidimar cikinta." Amir hanya waje, Momi Hauwa kuwa ta daka wa Zara tsawa tana, "Don ubanki ba za ki tashi ki nemi yafiyarsa ba? Ko za ki samu sauƙin masifar da kika janyo wa kanki? Dan idan bai yafe miki ba za ki taɓa ganin daidai a rayuwarki ba, dan kin cutar da shi." Zara miƙewa ta da turtsetsen cikinta ta bayan Amir da saurinta, lokacin har ya kusa isa gate. Sunansa ta fara kira saboda duk saurinta ba za ta iya taddo shi ba. Amir kuwa ya juyo fuskarsa a haɗe dan yana raga mata ne kawai dan yana jin kunyan Momi Hauwa. Zara zubewa ta yi akan gwiwarta ta ce, "Amir, dan Allah dan Annabi ka yafe min cin amanar da na yi maka. Na san na yi maka ba daidai ba, na cutar da kai. Ban kyauta maka ba, wallahi Amir na yi da na sanin biye wa san zuciyata. Ina zaman zama na Adnan ya kawo kansa wajena, lokacin da yake shedan yana ingiza ni, nima sai na biye masa. Amir, dan Allah ka yafe min ko zan ga haske a rayuwata. Ban sani ba ma a garin haihuwa ko raye halinsa. Kaga idan baka yafe min ba na shiga uku." Amir kallon Zara kawai yake yana tuno yadda ya ganta tare da Adnan, take ji zuciyarsa na masa zafi. Cikin wata irin murya mai nuna tsantsan ɓacin ran da yake cike ce, "Zara kenan. Ai ba yanzu ya kamata ki zo ki nemi yafiyata ba, dan baki ga komai ba tukunna. Za ki neme ni a lokacin da na iya manta abin da kika yi min, wanda ke ma kin san har na kuma ga mahalicci na ba zan iya manta abin da kika min ba. Hoton yanda na ganki da Amir yana nan a manna a idona. Ko me irin sunan ki na ji sai yanda na ganku da Amir ya faɗo min. Zara, zan yafe miki a lokacin da zan iya manta abin da kika min. Idan ko na kasa mantawa, hoton yanda na ganku yana mun yawo a zuciya, to ba zan taɓa yafe miki ba. Dan Zara, kin ci amana ta, kin ha'ince ni, alhalin ban rage ki da komai ba. Baki na dama ba, tunda dan iskan kwartan naki na iya cewa ki zo ki lankaya min cikin sa, ki kuma zo ki lankaya min din, alhalin ban ji ba ban gani ba. Abin da ma kika min yau ya ƙara saka min muguwar tsanaki, wanda nake tunanin ba zan iya yafe miki ba. Ki haifi shege lafiya." Daga haka Amir ya fice daga gidan, Zara ta bi sawun kafarsa da kallo, hawaye na zubo mata. Sai da ta samu minti 10 a zaune ta miƙe ta koma ciki. Gaban ta ne mummunan faɗuwa a lokacin da ta ga Anti Khadija na riƙe Momi Hauwa akan kar ta tafi, Momi Hauwa na turjewa. Shigo ta falon ya sa Momi Hauwa ta watso mata wani irin kallo tana, "Zara, gwara ki san inda dare miki, dan ni ma ba zan iya taya ki nan cikin shege ba. Allah ya rufa miki asiri ya miki sira kika tona wa kanki Zara. Kin san hukuncin wanda ya zina da aure kuwa? Jifansa za a yi ta yi har ya mutu. Ina tausayin ki ne saboda na ɗauka da ciki Amir ya sake ki. Ashe ba nashi ba ne, na shege ne. Tsinan nan kuma yasa ki dawo gida ki lankaya wa Amir cikin. Da yake ke jahila ce sai kika biye mishi. Kenan duk tsawon lokacin nan da Amir suke kina wajensa, na bi na ɗaga hankali na, jini na na hawa. Sai da ya gaji da ke ya koro ki kika dawo gida. Kenan da bai kore ki ba za ki taɓa dawowa ba. Ni kin ga tafiya ta, na zara hannuna a al'amuranki. Khadija, ke ma idan kin ga ba za ki iya ba ki kore ta ta sannai. Dan yanzu gidana zan koma, ba zan biye mata ba. Allah ya san babu irin ƙoƙarin da ban yi akan ta ba." Zara wani irin mugun ihu ta fasa ta je ta kankame Momi Hauwa tana, "Dan Allah karki mun haka Momi, ba ni da sama da ki. Karki juya min baya a lokacin da nake buƙatar ki. Gurin wa kike so na je idan ke ma kin guje ni? Dan Allah ki rufa min asiri, ki haƙuri, wallahi na gane kuskure na." Momi Hauwa bata wani bari maganganun Zara sun yi tasiri akan ta ba, ta fusge jikinta ta yi waje da sauri. Anti Khadija kuwa ta dafe kanta tare da zubewa akan kujera. Zara rarrafawa ta je ta kama kafa Anti Khadija tana roƙonta akan ita ma kar ta juya mata baya. Anti Khadija kuwa fusge kafa ta ta zuba mata harara, tana kaɗan da biyu san zuciya kenan. Ai ga irin ta nan, kin ga Anti Hauwa bango ta zara hannunta akan ki. Sai ki je ki ƙara ta ke kaɗai, dan idan abban Ummi ya dawo dole ki san na yi, dan ba za ki goga min kashin kaza ba. Amir ko yana barin gidansu Zara, kafin ya karasa gida ya ga miss call ɗin Aliya guda biyu, har da text message, dan hankalinta ba ƙaramin tashi ba da ta ga da asuba bai kira ta tayi sallah ba kamar yadda ya saba. Har wayewar gari bata ga kiransa ba, wanda hakan ya sa hankalinta kasa kwanciya. Dan tun kafin ma ya furta santa yake tashin ta da asuba. Rashin ganin kiransa ya sa hankalinta ya tashi sai da ta kira shi. Ganin bai daga bai sa ta yi mishi text message, dan take ta rasa me yake mata daɗi. Wani irin farin ciki ne ya rufe Amir, take manta da wani ɓacin ran da Zara ta saka mishi. Bayan ya karanta message ɗin da Aliya ta yi mishi, ya juyar da kan mota sai ya nufi gidansa Aliya, yana isa ya kira ta a waya. A lokacin Aliya na kudindina a ɗaki tana riƙe da wayarta a hannu. Ta kura wayar ido ko kiran Amir zai shigo wayarta. Ai kuwa miƙewa ta jiki na rawa ta ɗaga wayar Amir. Amir ko ya ce mata yana waje. Durwa ta daga kan gadon ta faɗa ban ɗaki da sauri ta wanke fuskarta. Ta saka farin hijabi ta yi waje, ita kanta har mamakin yadda ta kama da san Amir take lokaci guda.
Amir ko tunda ta fito yake washe baki don ko ba a faɗa masa ba ya san ya samu karɓuwa a wajen Aliya tunda har ta damu da shi haka. Aliya kanta a sunkuye ta ƙaraso wajensa tana ɗan kare fuskarta da hijabi tare da gaishe shi. Cikin fara'a ya amsa ya ringa tsokanata da ashe ita ma haka ta kamu da shi bai sani ba. Aliya ita dai murmushi kawai take tana ƙara sunkuyar da kai. Da Amir ya gama tsokanar ta ya gyara tsayuwa ya kwashe duk abin da ya faru ya gaya mata, babu abin da ya ɓoye mata. Aliya bata taɓa kallon Amir cikin ido na minti 5 ba, sai gashi ta zuba mishi ido tana kallon shi, tsananin mamakin labarin da ya gama bata. Dan bata taɓa tunanin shaidancin Zara da Adnan ya kai haka ba. Kullum cikin godewa Allah take da ya kawo sanadin rabuwarta da Adnan. Da yanzu tana nan tana kunsan bakin cikin sa. Sai da Amir ya tafa hannuwansa ta yi sauri ta kawo da kanta tana Allah ya shirya. Ce mishi ta tana zuwa, ta koma ciki ta haɗa mishi abin karyawa ta kai falon saukar baki. Ta koma wajensa ta ce ya zo su shiga daga ciki. Amir bai ce komai bai bayan ta, suna shiga ta fara zuba mishi soyayyen dankali da kwan. Ta zuba mishi kunun gyaɗa ta ce ya karya kafin ta dawo. Ta miƙe tana ƙoƙarin barin falon. Amir da sauri ya tsayar da ita ya ce ba zai ci ba inda ta tafi. Gwara ta tsaya ya ci a gabanta. Akan dole Aliya ta koma ta zauna kanta a sunkuye. Amir ya fara ci yana janta da hira. Amir ba shi ya bar gidan ba sai wajen 15 rana, dan ba dan ana ta kiransa a ofis ba da babu inda zai je. Dan Aliya ta saki jiki da shi sosai suna hira. Inda a hirar ta ya ce ta gaya wa Alhaji Abubakar zai zo da manyansa a satin nan. A sa ranarsa daidai da na kanwata Sumayya. Bangaren Adnan kuwa yana tashi da safe ya nemo masu siyan kayan gidan, inda ya gwanjon komai na gidan ya siyar ko cokali bai bari ba. Kayansa na sawa kawai ya zuba a cikin sabon akwatinsa da ya siyo. Sai wajen ƙarfe 2 na rana ya kira a Jiddi, shi ma sai da ya mata miss call uku kafin ta daga. Ya ce mata ƙarfe 4 zai taho da waliyinsa. A Jidda kuwa ta ce masa sai ya zo, dan ita ma tana nan tana ta shirye-shiryenta. Ta ma tana da masa kayan da zai saka, daga haka ta kashe wayarta. Adnan wani irin farin ciki ne ya dinga ratsa shi dan kamar a mafarki wai shine zai mallaki a Jiddi. Waya ya buga wani Dauda da bashi da aikin yi da ya wuce zaman majalisa duk da ya manyanta. Babu wanda yake hulɗa da shi a cikin unguwar sai shi. Yana ɗagawa Adnan ya kora mishi jawabi akan yana so ya zama waliyinsa, zai bashi 20,000. Ya shirya ƙarfe 3:30 zai biyo su tafi. Dauda kuwa jiki na rawa ya ce bari ya shirya tun yanzu ya taho sai su wuce daga nan. Adnan ya ce to sai ya zo yana jiran shi. Dama tun safe ciro kuɗin sadakin a Jidde ya saka a wani sabon ƙaramin akwatin da ya siya. Lokaci kawai yake jira ya tafi dan har wanka ya yi. Ya kuma saka tsadaddiyar shadda light blue da baƙin takalmi da agogo, ba ƙaramin kyau yayi ba. Dan har sabo waya ya siya, babu abin da yake sai murmushi, yana hango yadda zai sarrafa lallausan jikin Ajidde. Karfe 4 daidai suka iso gidan Ajidde a cikin adaidaita sahu shi da Dauda. Mamaki ne ya rufe Adnan da ya ga manya-manyan motoci a ƙofar gidan Ajidde. Kiɗa na tashi a gidan, dan tun daga nesa ya fara jiyo kiɗa. Gate ɗin gidan ma a buɗe yake, cikin gidan ya sha decoration har waje. Adnan kasa saukowa daga cikin adaidaita sahun, Dauda kuwa ya saki baki da hanci yana kallon gidan. Adnan wayar sai ya zaro daga aljihunsa, ya kira layin Ajidde, bugu ɗaya ta ɗauka ta ce yana ina. Adnan ya ce gashi a waje. Ajidde da sauri ta ce ya tsaya kai ya shigo ya bata kunya a gaban ƙawayenta. Ya koma bayan gidan, za ta turo wani da kaya ya saka, za a tuƙo shi har cikin gidan, daga haka ta kashe wayar. Adnan ya boyar da kallo yana haɗiyar yawo tare da ƙara kallon jibga-jibgan jib ɗin da ke baki a ƙofar gidan. Mai adaidaita sahun ya ce su koma bayan gidan, ya sauke su. Yana ajiye sai ya sallame shi ya tafi. Ya tsaya shi da Dauda da akwatin kayan Adnan a gaba. Tsayuwarsa da minti 5 sai ga wata katuwar jib ruwan toka ta sha decoration ɗin fulawa da balan-balan. Ya faka a gabansu. Dauda jikinsa ne ya fara rawa, Adnan kuwa yawon bakinsa ya kafe. Zuba motar ido suka yi bayan ƙofar motar ta zuge, a hankali wani matashi ya fito daga cikin motar, ya ce su shiga ciki. Jiki ba ƙwari suka shiga cikin motar jikinsu na rawa. Matashin saurayin nan kuwa ya saka musu akwatinsa a bayan motar. Adnan limshe ido yayi sakamakon sanyin AC da kamshin da ya daki hancinsa. A hankali ya ɗofa na duwawunsa akan kujerar, Dauda kuwa ya zuba wa plasma da ke cikin motar ido yana haɗiyar yawu. Matashin mutumin wata leda ya janyo daga gefe ya miƙa wa Adnan akan ya saka. Ya ɗauki ɗayan leda ya miƙa wa Dauda shi ma ya ce ya saka. Cikin minti 5 matashin saurayin na ya taya Adnan shiryawa cikin wata iriyar arniyar gizna mai kyalli kamar madubi ash kala, hula da takalmi da agogo ma ash. Kana ganin shigar jikin Adnan zaka san naira ta yi kuka. Tsaf kayan suka yi masa kamar telan ya san awansa. Ba ƙaramin kyau da haɗuwa Adnan yayi ba, inda Adnan ya ringa shafa kayan saboda kyau da suka masa. Turarruka masu mugun tsada matashin ya fito da shi ya fara fesawa Adnan, inda Dauda shi ma aka haɗa shi da farar shadda mai kyau da tsada. Har da babbar riga, hular kuwa ta yi wa kansa yawa saboda ƙaramin kai gare shi. Washe haƙura kawai yake yana kallon jikinsa yana addu'a Allah ya sa su bar mishi kayan. Adnan jiya kanshi ya yi wani irin girma a lokacin da matashin ya koma gaba yana jan su shi da Dauda gaba ɗaya. Adnan da yake ya san komai na gayu tuni ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana wani yatsana yatsanan fuska, ala dole irin mai kuɗin nan. A hankali motar ta shige harabar gidan, Adnan ko ya fara kallon yadda aka yi decorating ɗin wajen da za a yi walimar. Ga masu sabon abinci a gefe, ga manya-manyan alhazawa masu ji da kansu. Kiɗan 'yan shuwa kawai ke tashi. Matashin saurayin nan yana fakin ya fita daga mota ya je ya faɗa wa Jidda akan sun ƙaraso. Ta ce masa ya shigo da Adnan da waliyansa. Inda matashin saurayin ya yi wa Adnan da Dauda iso har wani falon da Adnan bai san da shi ba. Wani mutum suka tara a falon da wata matashiyar budurwa tana zaune a cinyarsa. Ta yi shigar lifaya, ita ma kanta kyakkyawa ce ba laifi. Adnan kansa ne ya dan daure da ya ga mutumin a haifa zai haife shi, amma ƙatuwar budurwa a cinyarsa. Haka ya maza ya samu waje ya zauna shi da Dauda. Zamansa da minti 10 sai ga Ajidda ta fito da wata iriyar shiga, kamar ta Indiyawa, kayan sai kyalli suke, rigar iya kirjinta ya rufe. Sai buɗaɗɗen siket ɗin da bai kai ƙasa ba. Wajen ƙugunta da mazaunanta kuwa wani irin jigida ne mai kyallin gaske kamar madubi. Ta jera shi tun daga wajen cibiyarta har zuwa wajen mazaunanta. Duk taku ɗaya da ta yi sai ya yi ƙara. Gashinta kuwa ya sha gyara ta baje shi a kafaɗarta sai kyalli yake yi ba kuma yafi a jikinta.
Adnan zuba mata ido kawai, numfashinsa na shirin ɗaukewa, har ta ƙaraso wajen Adnan ta zauna akan cinyarsa ta saka masa murmushin da ke narkan masa da zuciya. Adnan kasa maida mata martanin murmushin yayi saboda mazaunanta da ya ji a jikinsa da kamshin da yake fita daga jikinta. Ido kawai ya zuba mata yana kallon ta. A Jidda kuwa ta ɗauke kanta ta kalli wannan mutumin da har yanzu budurwar nan akan cinyarsa bata ɗaga shi ba. Ta ce, "Maman Nur, gashi ya ƙara zuwa ɗaura mana auren, lokaci yana tafiya, ka san yau kwana zan yi muna casu." Adnan mamaki ne ya rufe shi ya zuba sarauta Allah ido yana kallon ikon Allah. Inda wanda aka kira da Mamman Nur ya ɗaga budurwar daga kansa ta zauna a gefensa ya ce, "To bismillah." A Jidda cikin murmushi ta juya ta kalli Adnan ta ce, "Ina sadakin?" Adnan cikin ina ya ce, "Yana cikin mota." A Jidda kuwa ta kalli matashin da tunda suka shigo ya kame a bakin ƙofa kamar wani soja, ta ce, "Je ka kwaso duk abin da ya zo da shi." Cikin minti 5 ya dawo ɗauke da akwatin kayan Adnan da na sadakin Ajidde. Inda Ajidde ta ce ya miƙo mata ƙaramin akwatin dan tana kyauta zaton a cikin kuɗin sadakinta suke. Matashin ne ya buɗe akwatin, Ajidde ta sauko daga kan cinyar Adnan, ta fara irga rafa 'yan dubu-dubu da ke cikin akwatin. Adnan shi dai sakin baki yana kallon ta, inda Dauda shi ma ya buɗe baki da hanci yana kallon sabon salo. A Jidda murmushi ta rufe akwatin ta kalli Mamman Nur ta ce, "Kuɗin sun cika, za ka iya ɗaurawa, ka matsa kusa da shi ka ɗaura muna kallon ku." A Jidda ta ce wa Daudan da ya Wike neman zubo masa saboda kallo. Da sauran sai matsa kusa da Mamman Nur yana kallon sabon salon ɗaurin aure. A Jidda kuwa ta koma kan cinye Adnan tana shafa mishi saje tana sakan masa murmushi. Abin mamaki, Mamman Nur sai da ya fara gindaya sharɗan da Ajidda ta gindayawa Adnan, ta ce ya zama shaida. Sannan ya yi salati ya karanta Fatiha, ya ce shi ma Daudin ya yi salati ya karanta Fatiha. Daudu ko ya karanta kamar yadda ya umarce shi. Mamman Nur ko ya shafa Fatiha ya ce shikenan an ɗaura aure, A Jidda da Adnan sun zama miji da mata. Daudu mamaki ne ya rufe shi, ya juya ya kalli Adnan da shi ma ko ba a faɗa ba mamakin sabon salon da suka zo da shi yake. Inda take wannan budurwar da ke gefen Mamman Nur ta saki wani irin guda, A Jidda ko ta rungume Adnan tana murmushi. Adnan kamar soko haka ya zama yana kallon ikon Allah, dan Ajidda tana cika sa ta miƙe ta fara wani irin rawa tana kaɗa ƙugunta tare da riƙo hannun Adnan suka yi waje. Adnan binta kawai yake kamar soko, ganin sun nufa wajen da aka yi decorating inda manya-manyan alhazawan nan ke zaune, yayi sauri ya riƙe hannunta, yana, "Haba Ajidde, ba da haka zaki je wajen mazan can ba. Kin ga fa komai na jikinki a waje yake, kin manta ki mata aure ce, dan Allah mu je ki canza kaya." Wani irin kallo Ajidda ta yi wa Adnan ta ce, "Biyo ni." Daga haka ta yi gaba, Adnan ya fara binta a baya. Tun daga nesa da mai kiɗan garin su ya hango Ajidda ta taho, ya saki wani irin kiɗa yana zabga guda kamar mace. Ajidda kuwa da rawa ta karasa tsakiyar filin ta fara wata irin rawa tana gantsaro ƙirji tana kaɗa ƙugunta. Aiko alhazawan nan ɗaya bayan ɗaya suka fara tasowa suna mata liƙi, inda hankalin Adnan ya yi bala'in tashi. Dan mazaunan Ajidda suke kaiwa duka suna matsawa da hannu suna zuba mata ruwan kuɗi. Ita kuwa sai tura musu bayan ta take, inda wasu kuma suka ringa zuba wa kirjinta shafa da liƙi, wasu har da rungume ta. Wai aka sun zo taya ta murna auren da ta yi suke. Wasu mata 10 ne suka fito daga wata ƙofa, sun sha shigar lifaya da manya-manyan jakunkuna, suka zo suka zagaye Ajidda suka tsugunna suka fara kwasa kuɗin da ake liƙawa Ajidde. Ajidda kuwa kamar za ta balle ta cigaba da taka rawa, dan liƙin da suke mata shine tamkar gudunmawarsu. Adnan cikin tsananin tashin hankali ya shiga tsakiyar fili ya jawo Ajidda da ƙarfinsa saboda wani irin mugun kishi da ya rufe masa ido. Ajidda kuwa ta juyo ta zabga masa mari. Adnan da ya kuma tun sai cikin tsananin mamaki da al'ajaban marin da Ajidda ta zabga mishi. Ajidda kuwa ta ringa zabga mishi wani irin mummunan kallo tana huci cikin tsantsar bacin rai. Ta nuna shi da yatsa tana, "Ka shiga hankalinka, ba zan ɗauki shirme ba. Abokaina ne suka zo taya ni murna. Juya da kyau ka gani, daloli suke liƙa min. Ban da rashin hankali irin naka, a wani dalili zaka jawo ni? Wallahi ka shiga hankalinka, kar ka ga an daura mana aure, yanzu nan zan kore ka ka ƙara gaba. Dan sai da ka amince da sharaɗan da na gindaya maka sannan na amince na aure ka. Dan haka kar ka sake ka ƙara yunƙurin yin wani abu har a gama taron nan. Ka wuce mu je, idan kuma ba za ka iya buga waje can ka zauna." Daga haka ta juya ta bar Adnan baki a sake cikin tsananin mamakin Ajidde. Ajidde ko da tsallanta ta koma cikin fili ta ci gaba da rawa. Alhazawan nan na matse ta suna zuba mata ruwan kuɗi. Adnan ko yana da sha'a waje ɗaya, zuciyarsa na ƙuna, ya ma rasa kallon tunanin da ya kamata yi. Idan ya ga yadda alhazawan nan ke rungume amaryar da aka ɗaura mishi aure da ita yanzu, sai ya ji kamar kirjinsa ya faɗo. Jikinsa ne ya fara bala'in rawa da ya ga Ajidda ta tura wani Alhaji mazaunanta yana murzawa yana zuba mata uwar kuɗi. Wani ɗan banzan kishi ya ji ya rufe shi, ya ga ba zai iya jurewa bai nufi wajenta a zuciye, dan har wani kiss alhajin ke kai mata a mazaunan nata, duk wai da sunan liƙi. Taku biyu ya rage isa wajenta, Ajidda ta jefo masa wani irin mugun kallo, ya tsaya cak jikinsa na kyarma. Dan a kallon da ta masa ya gane warning ta zuba mishi. Ajidda ɗauke kanta ta yi ta ci gaba da rawarta, inda wasu daga cikin 'yan matan suka nufi wajen Adnan da ke neman zubewa ƙasa saboda mugun baƙin ciki. 'Yan matan zagaye shi suka fara rawa. Wasu daga cikin alhazawan kuwa suka nufi wajensa suka fara liƙa mishi kuɗi. Adnan kamar gunki kallon su kawai yake ko motsawa baya yi. Inda Jidda ita ma ta nufi wajensu bayan wani Alhaji ya mata raɗa a kunne. Matsar da 'yan matan ta yi gefe ta tsaya a gaban Adnan, ta jawo hannunsa ta zagaye kugunta da shi, ta juyo masa bayanta tare da haɗa mazaunanta da jikinsa. Alhazawan suka saki wani irin ihu suna tafi. Ajidda kuwa ta fara sama da ƙasa da jikinta tana shafo gabansa kamar dai a club. Adnan waro idan sai cikin tsananin mamakin Ajidde, jikinsa na rawa dan bai taɓa ganin irin wannan rashin kunyar ba. Take wulla duniya tunanin son sanin wai wace ce ma Ajidde. Yana tsoron tunaninsa ya tabbata, yana tsoron a ce Ajidda karuwa ce, dan duk abin da take yi kamar rikakke yar bariki. Hannun da ya ji tana kokowa da tazugen wandonsa, tana neman sunce masa wando, yasa ya dawo daga duniyar tunanin da ya faɗa, hankalinsa a mugun tashi ya riƙe mata hannu. Alhazawan da 'yan matan kuwa suka riƙa kurma ihu suna wasa Ajidde. Ajidde kuwa doke hannunsa ta yi ta cusa hannunta a cikin wandonsa, tare da saka hannunta a gajeren wandonsa tana ƙoƙarin ɗaga mishi riga, dan har wandonsa ya yi ƙasa.
Ganin abin da Ajidda ke shirin yi masa ta hanyar fito da tsiraicinsa waje, yasa ya doke hannunta da gudu tare da wullar da hannunta. Cikin tsananin tashin hankali ya kwashi wandonsa a hannu ya sa gudu. Alhazawan kuwa suka kwashe da dariya suna masa ihun ashe ma angon rago ne. Ajidda kuwa cikin tsananin takaici ta bi shi da kallo har sai da ta daina hango shi. Miƙewa ta yi a fusace ta jawo wani daga cikin alhazawan ta fara mishi wata irin rawa, aka sa ihu ana mata yayyafin kuɗi. Adnan kuwa can bayan gidan ya je ya tsaya, jikinsa na masifar rawa. Har yanzu mamakin abin da Ajidda ta yi mishi a cikin mutane yake, tunda yake bai taɓa ganin irin wannan tashin hankalin ba. Duk da yayi yawon kulub kulub, yayi iskanci iri iri, amma iskancin Ajidda ya fi ƙarfinsa. A bayyana jama'a take neman fito masa da jikinsa, to me take shirin yi da shi? Salati ya sa yana dafe kansa da ke sara mishi. Saka wandonsa ya zube a ƙasa, zuciyarsa na raya masa da Ajidda 'yar bayar rikice lamba ɗaya. Amma san da yake mata na neman hana shi ganin haka. Danganta abin da ta yi kawai yake da kila al'ada su ce haka. Ko yaya rintsa idansa sai ya hango irin rawar da take yi a gaban alhazawan nan, kirjinsa na bugawa. Kansa da ke sarawa ya dafe ya wulla duniyar tunani, mata aurensa da yake aure, duk alamomin da suke nuna Ajidda 'yar bariki ce a bayyane suke. Ya ga wasu da idanuwansa, ko daga yanayin rawar da take alhazawan nan na kai mata runguma da matsa, amma san da yake wa Ajidda na hana shi ganin haka. Shi ko wani irin so ne haka yake yi wa Ajidde? Wani irin makawan so ne wannan? Anya Ajidda bata fi karfinsa ba? Wace irin masifa yake neman jefa kansa ne? Tun daga wajen ɗaurin aure ya gane Ajidda ba mutu ne arziki bace. Idan ba haka ba, ina aka taɓa ɗaura aure babu shaidu babu siga? Wanda ma ya ɗaura auren mace na daga gefensa. Ina ma a ce irin halin Aliya ne da Ajidde, da ya fi kowa jin daɗi. Sai an zai yake ganin irin salihancin Aliya, sai an zai san Aliya mace ce mai kishin kanta. Ba wai ƙauyenci ne da ita ba, sai a yanzu ya san ashe Aliya wayayyen mace ce. Me ake yi da wayewa irin ta Ajidde? Mace da aka sani da kunya amma Ajidde san bata da shi? Har yanzu mamakin abin da ta yi masa yake yi. To wai da bai gudu ba, me take shirin yi masa ne? Rintsa idan sai yana fargabar sabuwar rayuwar da zai so mai da amaryarsa da bai san wace ce ba. Daga inda yake na jiyo ihun alhazawan da ƴan matan suna ihun kiran sunan Ajidde. Ko bai leƙa ba ya san Ajidde tana can tana watsewa ta da sunan rawa. Wai me yasa so zai masa haka? Matar da yake aure mata fa ƙarfinsa? Bai isa ya sata ballantana ya hana ta a ranar aurensa ta kwashe shi da mari. Wai wace irin rayuwa ce wannan? Take Aliya ta faɗo mishi a ransa, iya tsawon zamansa da Aliya bata taɓa mishi rashin kunya ba. Ballantana har aka wai da ta ɗaga hannunta ta mare shi. Wai sai gashi Ajidda ta mare shi a cikin bainar jama'a. Tabbas ba dan san da yake mata ba, da babu abin da zai hana ya mata dan banzan duka. Ya kwashi kayansa ya ƙara gaba, dan ba sai ya sake ta ba, dan auren sa ma bai ɗauri ba. Gashi daga ɗaurin aure ta fara cewa za ta kore shi saboda kawai gidanta ne. Yana cikin tsaka mai wuya, dan koda ta kore shi bashi da wajen zuwa. Akan ta ya sayar da komai nashi, yanzu abin da ke cikin account ɗinsa bai fi 220,000 ba. Cije leɓensa yana tunano masifar da ke tunkaro shi, bai san adadin awannin da ya kwasa a wajen bai yana tunani, har sai da ɗaya daga cikin 'yan matan Ajidda ta zo tana girgiza shi. A firgice Adnan ne miƙe yana kallon ta, tare da kalle-kalle yana mamakin yadda aka yi dare ya haka, dan garin yayi duhu sosai. Mai da kallon sa ya wajen budurwar da ke cije leɓensa tana shafo kirjinsa tare da yi masa sigina. Adnan ware idan sa yana kallon ta, sai da ta wani zaro harshe ta kaɗa shi, ta ce masa ka je amaryarka tana kiranka. Tun da take neman ka ashe a nan ka zo ka buya. Haba angon mu. Akan za a fito mana da lollipop mu ga yanayin shi zaka gudu? Da ganin ka fa zaka yi zaki. Dan Allah ka bani nan baka gobe mu haɗu ka lasa min daɗi. Ta ce tana wani limshe ido. Annan mamaki ne ya rufe shi jikinsa ya fara rawa. Shi dai yau yana ganin tashin hankalin da bai taɓa gani ba. Bai ankara ba ya ji taron gumo shi tare da cafko wandonsa. Adnan ƙoƙarin ture ta yake iya ƙarfinsa sai ga Ajidda ta bayyana a gaban su. Tana ture budurwar daga jikin Adnan, tana ubanki Sumi. Angon nawa yake neman haƙƙi tun ba mai komai da shi ba. Dallaware daga nan. Sumi da sauri ta bar wajen tana jifan Adnan da kallon mayata. Adnan ko ya ce na shiga uku na lalace yau na ga ta kaina. Ajidda murmushi ta sakan masa ta jawo hannunsa tana ban gane ka shiga uku ka lalace ba. Me aka yi maka? Ni dai ban ji daɗin kunya da ka bani a gaban ƙawayena ba. Ina son na nuna musu cewa mijina namijin duniya ne ba rago ba kawai sai ka saka gudu? Wallahi ba ƙaramin kunya ka bani ba. Ka sa sai tsokana ta suke. Sai ka zo mu je daga ciki dan ina so na tabbatar masa da cewa ba ragon namiji na aura ba. Alhamdulillah. To, matan na tuba dai ba ta rasa mijin aure. Na san ni mai laifi ne amma ku gafarce ni. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, labari ya zo ƙarshe. Dama an ce aski in ya zo gaban goshi ya fi zafi. Ku dai ci gaba da haƙuri har mu je ƙarshen labarin wanda mun zo dab. Kada ku gajiya ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.